العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa da muka tattaru a wannan maraice, ne mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan shine maraicen ranar Juma'a wanda a wannan masallaci na Uthman bin Affan, Wuse Banex, muna gabatar da darasinmu a wannan littafi na Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa da mu gaba ɗaya. Kamar yadda ba za a in ba a manta ba, mun kwana a hadisi na uku, hadisin nan na Anas ɗan Malik a shafi na 147, hadisin Abu Hamza Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda khadim ne na gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam, inda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai zama mai kammalallen imani ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har da zai ji yana ƙaunatar ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. So wannan hadisi, in muka fara da maganan isnadin shi, malam ya ce: alhadithu kharrajahu fi sahihaini min hadisi Qatada an Anas wa lafz Muslim hatta yuhibba li jarihi aw li akhihi bishak. Yace wannan hadisi Bukhari da Muslim dukkansu sun hidda shi a cikin littafansu, Sahihu Muslim da kuma Sahihul Bukhari. Amma tabi'in da yake na wannan hadisi shine Imamu Qatada, shi kuma almajiri ne na sahabi Imamu Anas. Sannan akwai lafazin Muslim da ya zo hatta yuhibba li jarihi aw li akhihi, ma'ana da shakkar rawi a ciki, shakkun rawi, shi mai ruwaya ya yi kokonto, shin ma'aiki ya ce ne har sai ya soma makwabcinsa, ko cewa ya har sai ya soma ɗan uwansa? Duka lafuzan biyu sun zo na Imamul Bukhari, ko a ce muttafaqun alaihi, tunda akwai wani ɓangare na Imam Muslim, shine hatta yuhibba li akhihi, kamar yadda muka ji a doran nassi, har sai ya soma ɗan uwansa. Amma lafazin Imamu Muslim sai ya ce har sai ya soma makwabcinsa, wanda kuma wannan babu kura a kai, makwabci ma ɗan uwa ne. Wa kharrajahu ima'a bi shakki. Wa kharrajahu al-imamu Ahmad rahimahullah, wal lafzu la yablughu abdun haqiqatul imani hatta yuhibba lin-nasi ma yuhibbu li nafsihi min al-khairi. So wata ruwayar da ta zo daga Imamu Ahmad, wanda kuma lafazin nasa ne, ba ta Bukhari ba, ba ta Muslim ba, shi sai ruwayar da ta zo cewa za ta yi kama da fassara ga wannan wadda ke gaba gare mu, cewa la ya balugu abdun haƙiƙatal iman, bawa ba zai kai tsororuwan martaba ƙoli ta imani na haƙiƙa ba, hatta yuhibba linnasi, har sai ya wayi gari yana soma mutane umuman, musulmai, muminai, ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, abinda yake soma kansa na alkhairi. Har yanzu ba mu zo ba ta yaya hakan za ta kasance, lafazin ake son yanzu a ji irin adadin wanda ya zo da kuma asani na shi ruwayoyin. Wa fi hadhihi ruwaya tabayyana ma'anar ruwayatil mukharraja fi sahihaini. Yace in kai tsam da ranka, ruwayan nan ta Imamu Ahmad da lafazinta ta hito da wasu ma'anoni wadda ruwayan Bukhari da Muslim ba su hito fili ba. Don haka kamar sai ka ce ruwayar Imamu Ahmad ta yi fassara ga ruwayar Bukhari da Muslim.
Domin la yu'minu ahadukum ruwaya Bukhari da Muslim ta ce, nan kuma shi sai ya ce la yablughu abdun haqiqatal iman. Kaga wannan ta fi fiddo abin, domin yayin da ka ce wane bai yi imani ba, so kamar kana kora imanin ne gare shi. Amma wannan ruwaya sai ta ce a'a, ba za a dai kai makura ba ta samun haƙiƙanin tabbataccen imani sai an yi haka. Amma in babu wannan akwai imani, amma dai ba a kai martaba ƙoli ba. Don haka ya ce wannan ta fassara waccan. Wa annal muradu bi nafi imani nafi bulughi haqiqatihi wa nihayatihi. Yace abinda wannan ya bayyana, kore imani da aka yi a ruwayan Bukhari da Muslim, ba cewa aka yi wanda bai zama yana da wannan halin ba kafiri ne, ba haka ake nufi ba. Amma dai ya ce wannan ya nuna kaiwa nihaya, martaba ta ƙarshe ta imani ba za ta samu ba sai ka so ma ɗan uwanka ko maƙwabcinka abin da kake so ma kanka. Fa innal imana kathiran ma Yunfa lintifa'i ba'd arkanihi wa wajibatihi. Yace domin imani da dama zaka ji an kore shi daga barin wanda ya rasa rukuni daga rukunansa ko wajibi daga wajibansa. Ina misali, ka ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzan Allah ya ce la yazni zani wa huwa mu'min. Mai zina ba zai zina ba a daidai lokacin yana mumini, ba zai zina ba a daidai lokacin yana mumini. Wala yasriqu sariqu hina yasraqu wa huwa mu'min. Ɓarawo ba zai sata ba sadda yake satan nan ya zama yana mumini, ba zai yiwu ba. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Hakanan ba mai shan giya sadda yake shan giya kuma a ce Hassan nan mumini ne. So kun ga wannan ayyuka guda uku gaba ɗayansa an bayyana ba sa tarayya da imani a lokaci guda. In sun shiga to imani ya fita. Ma'ana idan sata ta shiga imani ya fita, idan zina ta shiga imani ya fita, idan giya ta shiga imani ya fita. So amma kamar yadda yake nan ana kora kamala ne, ba da ya yi zina ba ka ce kafiri ne, ba da ya sha giya ba ka ce kafiri ne, ba fassarar shi ba cewa wanda duk ya wayi gari a cikin mashaya ko ɓarawo ko mazinaci shikenan ya hita daga musulunci. Wannan baya cikin sabubban ridda. Amma in ka dibi wannan ruwaya da ta ce mutum ba zai kai tsoro ruwa bana martaba ta ƙoli ta imani, fassarar shi ba yadda za a ce mai zina ya zina alhali imanin shi na nan kamili. A'a, imanin shi ya matuƙan na ƙasa. Haka nan ba zai sha giya ba imanin shi na nan kamili, imanin shi ya matuƙan na ƙasa. Haka nan ba zai wayi gari a cikin giya, zina, yawa sata, ko zina ko sata ko giya, kowanne ba zai faru ba alhali imani na kamili. To wannan kakku ce giya ko zina ko kuma sata, duk wani zunubi da za ka yi idan imanin kana da ƙarfi zai hana ka yi. Kenan sadda har za ka yi wannan zunubi to imanin ka ne ya yi rauni da ya yi kokowa har ya hana maka aikata zunubi, har ya kasa hana ka aikata zunubi. Ina fata mun gane. Daga nan sai ya ce wa ƙauluhu la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Haka nan ya ce irin wannan hadisin da ke kora imani, ka gane ba kamili tushen imanin ba, kamala shi ne ya kore, shi ne hadisin da ma'aiki ya ce la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ba mumini bane wanda maƙwabcinsa bai natsu da take-takensa ba.
Wanda makwabcin shi bai da natsuwa da amanar da zai zama ta gidan shi a kan shi, kamar a ce bai yarda da shi ba. To duk wanda ya waye gari makwabcin shi bai da aminta da shi, ba wai zargi ba, a'a, ƙarara in dai wani abu na makwabcin ya fita fili, to wannan makwabci zai sababta shi ko zai kassara shi. To wannan mutum ba mai kammalallen imani ba, tun da makwabcin shi bai da natsuwa da shi. Kun san akwai makwabcin da ko shekara za ka yi baka gida baka da damuwa, zai iya zame maka kamar kanana, duk matsala zai tsaya. Amma akwai wanda ko awa ɗaya kai baka gida kana ta taraddudi, wane dai bai dawo ba ko, dan kana zargin shi kana tuhumar shi. To irin wannan wanda baka da natsuwa da shi shine aka ce imanin shi bai kai martaba ta ƙolu ba. Don haka in kai ne in ni ne, ya zan makwabci na makwabcinka yana jin ya natsu ya saki jiki da kai, bai taɓa tunanin wani abu nashi ya ɓace saboda kai, ko kuma ya lalace saboda kai, ko kuma ya shiga wani yanayi saboda kai. Ma'ana yadda za ka kula da naka haka za ka kula da nashi, yadda za ka sa ido a naka haka za ka sa ido a nashi, yadda ba za ka so naka ya samu tangarɗa ba haka nashi ma. So kun ga nan ma sai aka kora imani ga wanda makwabcin shi bai natsu da shi ba. Wa inna ma yuqalu huwa muslimun falaysa bi mu'minin ala qawlaini. A irin wannan gaba duka za a ce to wanda ya wayi gari da wannan sifa to shi musulmi ne amma ba mumini ba ne, saboda zantuka biyu. Wahuma riwayatani an Ahmad rahimahullah, duka zantukan biyu Imamu Ahmad ya ruwaito su. Fa amma man irtakaba sagha'ira fala yazulu anhu ismul imani bil kulliya. Domin kuwa duk wanda ya yi ƙaramin zunubi ba a gusar da imani gaba ɗaya daga gare shi. A ce gaba ɗaya bai da imani, fassarar shi kafiri ne? A'a. Bal huwa mu'minun naqisul imani yanqusu min imanihi bi hasbi martakaba min dhalik. Sai dai a ce wannan mumini ne amma mai tauyayyen imani, gwargwadon yadda ya yi laifuka gwargwadon yadda imanin shi ya zama tauyayye. Saboda haka kun ga za a iya samun mumini amma naqisul iman. Shi ya sanya ba kafiri ba ne, musulmi ne amma naqisul iman. Wal qawlu bi anna al mubarak wal qawlu bi anna al mubarak wa Ishaq wa Ibn Ubayd wa ghayruhum, waɗanda suka faɗi wannan su ne waɗannan maluma da aka ambata. Wal qawlu bi annahu muslim laysa bi mu'minin marwiyin an Abi Ja'far Muhammad bin Ali, cewa musulmi ne ba mumini ba, to shi kuma zance ne na Abu Ja'far Muhammad bin Ali. Wa zakara ba'dhum annahu al-mukhtaru inda ahli sunna, sashi suka ce ha ahli sunna ra'ayinsu kenan, cewa wanda ya yi laifi ko wanda yake saba ma Allah musulmi ne ba mumini ba. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma az-zani yunzaw anhu nurul iman. Amma shi Ibn Abbas ya ce misali kamar mazinaci, to za a tumɓuke hasken imani daga barin shi. Musulmi ne amma wani kwarjini na imani duk sai a raba shi da su. Wa qala Abu Huraira yunza'u minhu al-iman fa yakunu fawqahu kadhulla. Shi kam Abu Huraira ba Ibn Abbas ba cewa yayi a imanin ake maidawa kamar riga, yayin da ya zo zai zina ya shiga yin zinan sai a cire imanin kamar umbrella, Sai a bar shi a saman shi, amma shi ba zai ga haka ba, in ji Abu Huraira. Fa in taba ada ilaihi, in ya tuba daga wannan zina, sai imanin ya sauko ya shiga jikinsa. وقال عبد الله بن رواحة وأبو الدرداء: الإيمان كالقميص يلبسه الإنسان تارة ويخلعه تارة أخرى. Shi kam Abdullahi bin Rawaha, babban sahabi da muka san yayi shahada a yaƙin Mu'ta wanda aka yi a yankin Urdun a wancan lokaci da Rum, yaƙin nan da bayan shahadar su da shi da Abdullahi bin Rawaha da Ja'far bin Abi Talib, sai ya zamanto hadda Zaidu ma, sai ya zamanto ƙarshe Usama ya jagoranci rundunar da ta je ta yi nasara bayan rasuwar ma'aiki farkon khilafancin Sayyidina Abubakar. Wannan shine Abdullahi bin Rawaha. To da shi da Abu Darda ra'ayinsu shine imani kamar riga ne, mutum kuma yana cire shi ko ana cire mashi shi. Don haka wani lokaci yana saye da shi, wani lokaci kuma baya saye da shi. Wakaza qala Imamu Ahmad rahimahullahu wa ghairuhu. Wal ma'ana, duka dai nan ana so ne a ce maka inda aka kora imani daga mutum sababin wani laifi, to sai ka dibi wannan laifin baya cikin rukunnan imani da rusa ɗayansu shi ke raba mutum da imani. Da haka sai ka ce na ƙasa imanin ya yi ba rushewa ba. Ina fata muna tare. Yawwa, daga nan sai yake cewa wa kaza qala Imamu Ahmad, wal ma'ana annahu idza akmala khisal al-iman labisahu, fa idza naqasa minha shay'un nuzi'ahu. Yace ma'ana idan mutum ya cika ɗabi'un imani da halayen imani, sai a bar imanin saye a jikinsa. Idan kuma ya shiga halin Allah wadare, halin asha, halin tir, to sai a tumɓuke rigar daga jikinsa, ita ta imanin. Wa kullu hadha ishara ila al-iman al-kamil tam alladhi la yanqusu min wajibatihi shay. Yace amma duk wannan ana nufin asalin kammalallen imani cikakke tabtab wanda babu wani abu da ya tawaya daga gare shi, to shine wanda za a nema a rasa ga mai sabo. Amma asalin tushe na yadda da rukunan imani to suna nan. Wal maqsudu anna min jumlati khisal al iman al wajiba an yuhibba al mar'u li akhihi al mu'min ma yuhibbu li nafsihi wa yakrahu lahu ma yakrah li nafsihi. Yace duk dai wannan zagaye-zagayen, abin da ya kamata kai mai saurare ka sani, ana ƙoƙarin a bayyana maka cewa yana daga cikin ɗabi'u na wajibi ga mumini ya soma mutum ɗan uwansa mumini abin da yake so ma kansa, ya ƙyamaci ma ɗan uwansa abin da yake ƙyama ma kansa. Ma'ana yanzu wanda ke zaune kusa da ni ya ji ni ne zamna a wurin, ni kuma in ji shi ne zamna a inda nake zamne. Saboda haka a yanayin duk yadda zai zamanto a yadda yake baya son wani abu, to shi ma kai ya so shi gare ni kamar yadda ni ma ka in so haka ta faru da shi. Wa qad ruya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Huraira: Ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun mu'mina. Ruwaya ta zo cewa manzon Allah ya ce ma Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, a cewa ka soma mutane abin da kake soma kanka, sai ka zama mumini. Sai ka zama mumini, ma'ana ka zama kammalallen tabbataccen cikakken mai haƙiƙanin imani.
خرجه الترمذي وابن ماجه. وخرج إمام أحمد من حديث معاذ أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن أفضل الإيمان. معاذ ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanne ne mafi falalan imani. قال أفضل الإيمان أن تحب لله وتبغض لله وتعمل لسانك في ذكر الله. Sai alaihi salam ya ce mashi mafificin imani, mafi martabar ɗororuwa ta imani shine in za ka so ka so don Allah. Kun ga a yau ya muka wayi gari, batu ne na in kaga ana son wane to yana da kaya, yana da 'ya'yan banki, bai da bakin, bai da kwata-kwata, bai da wanda baya yi da shi, ko menene ma za ka samu ana yi da shi in dai yana da me, in dai yana da naira ko in yana da kuɗi. Kuna tuna waƙen Hausa da Baba Mai Gyaɗa yake yi, ya ce halin 'yan duniya nake so in kwatanta, masu ƙauna attajiri ba mara samu ba. Su wanda suke ƙauna attajiri, a nan attajiri ba yana nufin ɗan kasuwa ba, a'a, mai kuɗi. Suka ce matalauci in ya taho sukan riƙa nuna shi, sukan ƙi kulawa da shi, ba za su ce masa uffan ba. Da ya yi magana kaɗan su ce fa wane yana hauka, in ya yi shiru su ce bai cika fara'a ba. Me ya ja mashi? Saboda ba kuɗi. Haka nan ya ce in yi rashin lafiya kaɗan za ka ga an zo gaida shi, idan rasuwa ya kaɗan ke tsayawa a kan gawar shi. Amma mawadaci fa za ka ga komi nashi shine jama'a ke maraba da shi. To nan ya ce a'a, wa an yuhibba lillah, son ka da wane ka so shi ba don wata fa'idar duniya ba, ba don wata manufa ba, kawai ka so shi don Allah. Kuma ya za ka ce ina son wane don Allah? Ya zamanto idan an auna shi sai a ga abin da ya shafi kulawar shi da addini ya sa kake son shi. Babu wani abu wanda yake na roman duniya da ke dalilin soyayyarka da shi. Su wannan soyayya tana daga alamun kai ma imaninka ya kammala, ka so mutum dan Allah. Sannan ya ce wa tabghuda lillah, hakanan ka kyamaci wanda za ka kyamata shi ma dan Allah. Mun sai ka ga kana sallah da mutum masallaci guda, ga ka ga shi ku haɗa ƙafa amma ba ka san shi. In an tambaye ka za ka ce wallahi ni haka nan bai man ba, bai ma ba. Na'am, ba wani dalili wanda za ka faɗa, kai wai kawai bai ma ba. So ai yayin da aka nuna cewa duk na Allah naka ne, sai ka so shi dan ya so Allah. Kuma ranar duk da za ka nuna kyama, Allah cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Cewa mumini na haƙiƙa ba zai so wanda ya yi ma dokar Allah karan tsaye ba ko mahaifinsa ne. So kaga ke nuna cewa manufar duniya ba ta daga cikin dalilan da za ka kyamaci wani. Amma da Allah ku kalli kyamar mu a yau, wani ba sa gaisawa, ba sa sallama ma juna tsawon shekara. Duka in aka bibiya sai ka ji an ce ai dalili neman aure yayi ya kasa shi, ko ba haka? In ma ya biyo hanya sai su raba hanya. Ya an tambaya dalilin duniya ne, ko kuma a'a wani ciniki ne aka je yi, shi ya taya sai wancan ya zagaye ya saya, tun daga ran nan suke gaba. Eh gaskiya ne, musulunci ya ce ko tayi kakka yi akan tayin dan uwanka, dan zai jawo ya ji bai jin natsuwa da kai. Akwai wani mutum da yake gaya min a nan Abuja, ya ce so uku yana mutuwa. Wani ya kallo ni, so uku yana mutuwa ko yana ganin mutuwa, kuma har yanzu muna nan tare da shi. Na'am?
Zai ta huɗu kenan.
Ya ce ɗaya daga cikin mutuwar da ya gani, Ba sai na lissafa ukun ba. Shi ne wanda ya shafe mu a nan, yana zamna a karatuttuka na. Ya ce cinikin fili ne suka zo yi, shi an karkata za a saida mashi, wani ya zo yana bala'in son filin nan saboda wata maslaha da ya hango wadda yake jin rasa filin nan shi tashin hankali ne gare shi. Ya nuna ba kai za ka saya ba, maimakon ma ya biyo mashi ta lalama, sai ya ce ka yi kaɗan ka sai filin nan, ni ne ya kamata in saya. Ya ce to ai na riga yake. Ya ce kai kafa kai wasa da ni, da gaske nake, am serious. Ya ce yo me za ka iya? Ya ce ai kuwa ina da abin da zan iya. Sai ya buɗe bayan boot. A lokacin ya ce min Abuja rabin ta duk daji ne. Shi ya ɗauka zai ɗauko wata 'yar sufana ce, ashe wai bindiga ce. Ya ce kamar wasa, kafin a waiwaya daram ya same shi a ƙirji, bai san inda yake ba. Aka kwashe shi zuwa National Hospital. Lokacin National Hospital yana amsa sunan shi, ba yau ba. Suka je suka samu hanta shi ta dagargaje kwata-kwata, saboda haka har an raba gadon shi, mata sun fara takaba. Amma sai aka aje shi a emergency, irin intensive care ɗin nan. Abin mamaki, ya ce wai ashe hanta takan iya tofowa. A haka a hankali Allah Ta'ala ya riƙe masa sauran kwanan, hantar shi sabuwa ta tofo a inda waccan ta rugurguje. Ƙarshe yanzu yana nan muna watayawa da shi. Ya mutu ko bai mutu ba? Kuma kun yadda ya taɓa mutuwa. To abinda dama nake so mu gane shine maganan a ka yi soyayya ko ƙiyayya ko ƙyama ya zanto ba dan abin duniya ba. Shine wa yabghudha lillah, ka kyamaci wani, za ka kyamace shi ne domin kaga ya yi bankwana da doka Allah. Kuma da za mu bi wannan ka'idan, da mai saɓon Allah bai samu wurin zama ba a tsakiyarmu, saboda tsakaninmu da Allah, da zaran an ce ga wani mai zagin mahaifinka, wala sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ga wani wanda bai ɗau mahaifinka na da daraja ba, bai sauraren shi, to ko ɗan gidanku ne za ka ɗau mataki kan shi, to ina ga wanda yake karya doka Allah? Shi yasa azzalumai yanzu za su je su yi zalunci, su zo mu masu maraba, mu buɗa musu, har ka ji an ce maka kidnapper an ba shi sarauta ƙauye. Dan me? Domin ba mu ya saba mawa ba. To shi yasa ka kyamaci wane domin yana kyamar ko yana ma Allah laifi. A da na san lokacin da idan aka ce wane ya shawo giya, wahalar da yake sha a cikin gari ba ta da sauƙi. Da yara za a bar shi su ladabtar da shi, ana ka sha kafso, ka yi marisa, su mashi lakaɗa mashi duka da takalma da waye da waye. Ko ruwa ya sako haka za a bari ruwa ya mashi dukan tsiya. Kuma dama ka san idan an wannan kolewa komi bai iya yi. Haka in rasuwa ya za ka ga sai dai a samu amalanke. Ban sani ba wasu kuma ko sun san amalanke, kura. A wancan lokaci ana yin ta ne da tayoyi biyu, a mata bodi na katako, to a sama za a ɗora shi a ita turawa wannan amalanken. Ba za a ɗauke shi ɗauka mai daraja ba, ba za ka samu manyan unguwa a gurin ba. Haka in karuwa ta mutu, duk irin wannan wulaƙancin ake mata, a mata ƙabarin jaka. Ba a yin irin wani uwa da ɗiya da wani tsari da waye. Kuma 'yan iskan gari za a tasa, suna tafiya suna banka zagi, suna tambelansu, a haka za su kai ta. Dama ita ma ta ce. Kaga duk wannan yake nuna maka wannan zai sanya mai saɓo ya ji ya shiga taitayinsa, saboda ya san bai da wata makoma cikin jama'a. Amma yau in dai da kuɗi, to ba wani abin kyama.
In aure ya nema sai ya kasa ka kai ustazu. Ƙwarai kuwa, tunda kai ba naira, shi kuwa mai naira ne. Kuma yanzu sai ka samu a bashi mahaddaciyar Ƙur'ani wadda ta yi musabaka har ta yi nasara, sai uban ya ce shi za mu baki don to ya ce kai kyama don Allah. Wata amal lisanaka fi zikirillah, sannan kai amfani da harshen ka cikin ambatan Allah, wanda zaka ga galibi surutan mu yanzu ba cikin ambatan Allah suke tafiya ba. Qala wa ma za ya Rasulullah? Sai Mu'adh yake cewa kamar yaya manzon Allah? Shine ya ce an tuhibba linnasi ma tuhibbu li nafsika wa takrahu lahum ma takrah li nafsika wa an taqula khairan aw tasmut. Yace zai faru ta hanyar ka ƙaunatar ma mutane abinda kake so ma kanka, ka kyamatar masu abinda kake kyama ma kanka, sannan ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Ma'ana duk maganar da za ka yi ka auna ka ga alkhairi za ka faɗa, in ba shi ba ne to shiru ta fi wannan faɗan. A haka sai kalamin ka ya zama ambato. Wa qad rattaba an-nabi sallallahu alaihi wa sallama dukhul al-jannati ala hadhihi al-khasla. Alaihi salam ya ma faɗi har aljanna tana cancanta wanda ya lazimci wannan halin. ففي مسند الإمام أحمد رحمه الله عن يزيد بن أسد القشيري قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أتحب الجنة؟ Wannan sahabi ya ce manzon Allah ya ce mani kana son aljanna? To ko mu ne yau ma 'yan acaɓa ai da gudu za mu ce muna so, bare sahabbai da gaske suke. Qultu na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala fa ahibba akhi akhika fa ahibba li akhika fa ahibba akhika li akhika ma tuhibbu li nafsika. Ka soma ɗan uwanka abinda kake soma kanka sai ka samu aljanna. Wa fi sahih Muslim min hadisi Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتدركه منيته وهو مؤمن بالله واليوم الآخر ويأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. Wannan hadisin Amr bin al-As ne wanda yana cikin Sahihu Muslim. Alaihi salam ya ce wanda yake fatan yake son yake ƙaunar a kaudar da shi daga wuta, a nisantar da huskar shi daga wuta, a shigar da shi aljanna. So ga shawara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ya daure ya dage ya cije ya tuttule ya gasar da mutuwa za ta zo mashi ta iske shi yana da imani da Allah da ranar ƙiyama. Ɗaya kenan. Na biyu kuma mutuwa ta zo mashi alhali yana ma mutane mu'amala da irin mu'amalar da yake so su ma su yi mashi. Kun ga nan matsalar take. Yanzu idan da za a ce maka ka yi almundahana a kasuwancinka ka samu kuɗi, sai wani ya zo ya yi almundahana ya raba ka da su, sai ka ce mai kaga azzalimi. To cikin kuwa ya azzalimi? Kai algushu kai dama ka samu kuɗin, shi ma ya zo ya yi wata ‘yar dabara ya raba ka da su. Shi ne aka ce kama mutane mu'amala da mu'amalar da kake so kai ma a maka. Duk abin da za ka san kai ba ka so to shi ma wannan baya so. Shi yasa wani mai hikima yake cewa lisanika la tazkur bihi aiba imri'in fa kulluka auratun walinnasi alsunu. Kakkai amfani da harshenka kana ambatan aibin wasu, kai ma tsababa kake cikin aibi kuma mutane na da harshe. Yadda kake samun dama kana zabtara aibin su, su ma za su iya amfani da haka.
Akan wannan ne ya ce kama mutane mu'amala irin wadda kake so a maka, saboda Allah akwai mai son a cuce shi a cikin hudda da mu'amala, to shi ma kai ya cuci kowa. Yanzu mu so kake yi kai a maka daidai, amma kai baka so kama kowa daidai. In wani ya riƙe maka haƙƙi kai ta tsuwa kana Allah ya isa, in kuma haƙƙin wani ya shigo a hannunka to sai dai amma Allah ya isa, ba za ka ba da shi ba. Hamma Allah ya ce wani in kuɗin shi suka shiga hannunka illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ya ga kafi ƙarfin shi zai iya baka. Amma in ba haka ba, in ya san baka da kowa, to wallahi kamar ka ba rijiya gaba dubu ne, sai dai kawai Allah ya isa. Wani ma in ka ce Allah ya isa sai ya ce wata ce za ta zamna kan wata. Ka san shi wai duk inda aka bugi ɗan jaki taban jiya ne, in ji masu Hausa. Ma'ana Allah ya isan ka wata ta iske ta zamna kanta, amma ba ita ba ce ta farko, an yi da yawa. Wasu fa da haka ake buga-bugan rayuwa. A Abuja akwai wanda yake ce mani in mai yadi ka fara ɗan hudda sai da ɗan yadi dukanka, wani ya zo man ya ce da ƙyar ya haɗa 40,000 ya yi a wancan lokaci, ya yi ɗan jarin shi, amma mai kuɗi ɗaya ya saya kayan nan, amma in ya ce mashi ya zo gobe, to goben baya garin. In kuma suka haɗu ya ga dama ya masa mazuran je ka dawo, har ma zai iya cewa in ya zo kakku bashi ya shigo. Da haka ya gaji da bibiya, ƙarshe dai dalilin karewar shi kenan. Mutum ɗaya ya cinye ma jari, da kai da iyalinka duk kun shiga cikin halin ƙaƙanika yi saboda san zuciyarsa, kuma in ya baka kuɗin nan ba abin da zai ragu da shi. Tsabar zalunci ce da mugunta. Sannan shi ne zai zo yana ce maka azzaluman nan na yi kwangila sun ƙi biya na, ga kanan babban azzalumi. So ɗan wannan leburan da ka hana haƙƙin shi sai ya zama dalilin da kai ma naka haƙƙin na sama zai tsaya, zai maƙale. Don haka kama mutane mu'amala da irin mu'amalar da kake so kai ma su maka. Wa fihi aidan an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Dharr inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi la tata'amuranna ala ithnaini wa la tuwalliyanna malal yatimi. Ya salam, wannan mu gaya ma kanmu gaskiya, manzo Allah ne ya aje Abu Dharrin yake gaya masa. Kun ga wani idan ka gaya mashi wannan, kai da magana da shi sai kuma tashin kiyama in ana haɗuwa ba zai ƙara ma magana ba dan ka gaya mashi abin da ya ɓata mashi rai. Har kawai ma'aiki ya kalli Abu Dharrin ya ce ya Abu Dharrin, wallahi ina kallon kana da rauni, gaskiya haƙiƙa kai mai rauni ne, kuma ina ƙaunatar maka abin da nake ƙaunatar ma kaina, don haka kada ka sake a baka shugabancin mutum biyu kai ne na uku. Sannan kakka sake a baka dukiyar maraya a ce ka kula da ita. Wannan ni shine gaskiyar da zan gaya ma. Ku ji ba wannan magana, ni na fahimci kana da rauni. Wani sai ya san shi mai rauni ne ya zo ya ce ku bani tirejara na masallaci duk ku tattara dukiya a kawo, a rasa yadda aka yi, a zo mitin baya nan ya yi tafiya. Matsala. In ka san kai mai rauni ne ko kuka san wane mai rauni ne, ku ba shi shawara. Unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki ɗan uwanka sawa'un shi ne zai zalunci ko shi za a zalunta. Sahabbai suka ce wanda aka zalunta mun san yadda za mu taimake shi mu kwato mashi haƙƙi, to wanda zai zalunci ya za mu taimake shi? Ya ce ku riƙe hannun shi, kar ku bar shi ya zalunci, shi ma kun taimake shi. Kun ga mu a yau gani muke yi ya hana min in ci haramun in iska, ni ma sai na samu dama sai na rama. Wai bai ma ga wai taimakon shi kai ba. Saboda haka ya ce Abu Zarrin, ina ganin ka mai rauni, kakka sake a baka shugabanci ko da na mutum biyu ne, kuma kakka sake a baka dukiyar maraya, domin abubuwan nan manya ne.
Kun san shugabanci ne manzon Allah yake ce ma innaha amana wa takunu khizyun wa nadamatin yawmal qiyama. Shugabanci amana ne, zai zama taɓewa da nadama ga wanda ya yi shi gobe ƙiyama, domin za a ce wa qifuhum innahum mas'ulun. To jibi kuwa dukiyar maraya, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce wuta suke kwankwada ma cikan su waɗanda ke cin dukiyar maraya. So ku jiba nan manzan Allah da kanshi ya ce cikin ƙaunar da yake ma Abu Zarrin yana ƙaunar masa abin da yake ƙauna ma kansa. To amma fa ga shawarwari. Wannan shawarwarin da ma'aiki ya ba da, ku gane cewa ƙauna tana iya zuwa ta hanyar kame hannun wane daga ya faɗa wuta, wanda mu yau ba mu ɗaukar shi a ƙauna. Yanzu wanda ka hana ya ci haramun, ƙaunar shi kake? Shi ana shi ganin kawai ka kawo mashi cikas ne. Dan me za ka riƙe hannun shi kada ya ci haramun? Ƙarshe ma ya sa gaba tsakaninka da shi. Wa inna ma nahahu an zalika lima ra'a min da'fihi. Ya hane shi yayi wannan abu biyu domin ya ga rauninsa. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam yuhibbu hadha li kulli da'if. Kuma shi manzon Allah yana son irin wannan ga duk wani mai rauni, a hana shi shugabanci, a hana shi amana, taimakon shi akai, kuma shine soyayya. Wa inna ma kana yatawalla umuran nas لأن الله قواه على ذلك وأمره بدعاء الخلق كلهم إلى طاعته. Shi ma'aiki alaihi salam ya jagoranci mutane kuma ya shiga gaba a al'amuransu saboda taimakon da Allah ya masa, ya ƙarfafe shi. Shi ya sanya akwai wanda aka bayyana na Larabawan ƙauye da suka jari a mayafinsa ta baya har ya shaida a wuyansa, suka ce abin da ya sani na al'umma ne ya ba su. Ya waiwayo cikin murmushi yake ce masu duk abin da Allah ya ƙaddara na mutane ne baya kwana gidana sai na kai masu, kuma sannan thumma la tajiduni bakhilan wala jabana, sannan daga ƙarshe kuma ba za ku same ni marowaci ba ko matsoraci. Ba ina haka ba ne don tsoron wani cikinku ko kuma ina tunanin rowa a tare da ni. لأن الله قواه على ذلك وأمره بدعاء الخلق كلهم إلى طاعته وأن يتولى سياسة الناس، سياسة دينهم ودنياهم. Allah ya ƙarfafe shi, ya umarce shi da ya da'awa, kuma ya ɗora jagorancin al'umma da siyasa addininsu da duniyarsu a hannunsa, saboda haka ya amsa. Wa qad ruwiya an Ali radiyallahu anhu annahu qala qala li an-nabi sallallahu alaihi wasallam inni arda laka ma arda li nafsi wa akrahu laka ma akrahu li nafsi la taqra al-qur'ana wa anta junub wala anta raki' wala sajid. Annabi rahma ya ce ma Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu cewa ni ina yarda maka abin da nake yarda ma kaina, ina kyamatar maka abin da nake kyamatar ma kaina. Shawara ta gare ka, kakka sake ka karanta Ƙur'ani alhali kana da janaba. Hakanan kakka karanta Ƙur'ani a siffa ta ruku'u yayin da kake sallah. Haka kakka karanta Ƙur'ani a sujuda. Shi yasa za ku ga a hatta littattafanmu na fiqihu sun ce ba a karanta Ƙur'ani a wannan lokuta. So wannan shawarar shawarar ma'aiki da ya ba Sayyidina Aliyu kenan. Amma karatun Ƙur'ani a sujuda da siffa addu'a ya halatta, amma da siffar tilawa an hana. Ya da siffa addu'a a sujuda ka iya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kun ga wannan aya ce ta Qur'ani. To amma ba nufin ka tilawa ba, wannan malamai sun ce ba komai.
Amma yayin da za ka zo ka karanta da sunan Ƙur'ani, ba a tilawa a cikin sujuda. Haka nan ruku'u, hadisi cewa ya fafin ruku'i fa'azzimu fihi rabba wa fi sujudi fa'alihu bid-du'a fa qaminun ay yustajaba lakum. Ruku'u ku girmama Allah, yadda Allah ya ce fasabbih bismi rabbikal azim a ƙarshen waƙi'a, to nan zaka ce subhana rabbiyal azim. A farkon suratul a'la Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la, in kai sujuda sai ka ce subhana rabbiyal a'la. Akan haka wannan su ne sannan addu'a, amma ba tilawa Qur'ani ba. Wa kana Muhammad bin Wasi yabi himaran lahu, faqala lahu rajulun atardahu li? Qala law radituhu lam abi'hu. Ya salam! Kun ji masu kasuwanci na gaskiya da adalci. Muhammad bin Wasi ya tafi sai da jakin shi, sai mai saye ya zo ya ce, kana ganin ka gamsu da in saya, ka yarda da shi a gare ni? Ya ce, da na aminta da shi, ai ni kaina da ban saida ba. Don haka dai in za ka saya ka saya, amma batun in so ma abin da nake so ma kaina, ni kaina kyama ta sa zan sai da shi. Wa hadhihi ishara minhu ila annahu la yarda li akhihi illa ma yarda li nafsihi. Wannan ya nuna shi ba zai yarje ma dan uwansa abin da bai so ma kansa ba. Mu kuwa yanzu mai ujoran ma wanda kake ganin ba zai kai ko ina ba, haka za ka ɗan masa ƴar kwaskwarima da ɗan gyaran huska da ɗan wani ujoro, ka ɗan mammakala ka samu ya saye, ka zo kana ka ai na bugi hancinsa, ai haka na je na manna mashi shi bai ma gane komai ba, sai ya je can shi ya gamu da matsala. Kuma wai murna kake kana jin ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Shi yasa za ku gane cewa in za mu yi musulunci fa mu dawo daga abin da ake ce ma drawing table, dan da dama an bar hanyar kawai dai a dai yi abin da ya sawwaka ne. Ba a ce kai ba mumini ba ne, amma dai gaskiya baka kai tsoro ruwan martaba koli ta imani ba. Ya ce wa hadha kulluhu min jumlatin nasiha li ammatil muslimin allati hiya min jumlati ad-din kama sabaqa tafsiru dhalika fi mawdi'ihi. Ya ce wannan duka yana daga cikin nasiha ga musulmi. Kun san an ce addinin nasiha, qulna liman qala lillahi wa li rasulihi wa li ammatil muslimin wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. To nasiha ga musulmi ba wai kawai ka tara su ba kana su ji tsoron Allah, a'a, ka masu adalci a cikin mu'amala nasiha ne, ka masu gaskiya a cikin mu'amala nasiha ne. Don haka abin da kai kayi addini, addini nasiha ne, ka yi shi ga mu'amalarka, ka yi shi ga cikin al'amuranka na yau da gobe. Ya ce wannan duk yana daga cikin ma'anar shi kamar yadda muka ji a baya. Wa qad zakarna fi ma taqaddama hadithun Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر المؤمنين في توادهم سائر الجسد بالحمى والسهر. Ya maimaita ne a wurin. Za ku ga ya sa misalin muminai a cikin ƙaunarsu da juna da tausayawa masu da juna da rahamarsu ga juna, to kamar jiki guda ɗaya ne. Idan jiki guda ɗaya wani gaba tana fama da wani abu, to sauran jiki shi ma sai ya ba da goyon baya, sai su hana ma wannan jiki bacci kuma a sa masu zazzaɓi. Kun ga za ka ga yatsan kake ciwo kanka, yatsan kake ciwo kanka ya ɗauka, sai ka ga meye alaƙar kai da yatsa. To shi kan yana ba da goyon baya ne ga yatsa domin tare suke. To haka aka ce kai ma ka zama, duk abin da ke faruwa ya zan kai ma kana tare da wannan musulmi da abin da ke faruwa da shi. Amma wannan ba zai hana ka kauce ma abin da ƙila baka fahimce shi ba haƙiƙanin fahimta. Sannan kana da iya inda za ka nuna ƙaunarka ga wanda yake musulmi ɗan uwanka gwargwadon damar da kake da ita.
Misali, hayaniyan da ake a tsibirin Gaza da kudancin Lebanon da kuma yankin Israel. Kun ga a mu musulmi za mu so a ce musulmi sun yi rinjaye, kuma za mu yi masu addu'a Allah ya ɗora su a kan Yahudawa. Amma duk wannan da za mu yi, ba mu ke da mulkin ƙasanmu ba, saboda haka ba za mu iya tura sojoji ba su taimaka bisa ƙwatan Falastinu daga halin da suke ciki, kuma ba za mu iya ba da makami ba. Duk wannan ya wuce abin da za mu iya. Amma kuma kada mu kasa yi masa addu'a akan Allah ya ɗora su akan maƙiyansu, wanda suka mutu cikinsu Allah ya karɓe su a shahidai, masu raunuka Allah ya tashi kafaɗa, sannan kuma Allah ya baiwa musulmi rinjaye a kan su kafirai. Kuma duk abin da za mu iya gani haka yana faruwa ba zai sa musulmi su ɗeba tsammanin Allah zai rinjayar da gaskiya akan ƙarya ba, ko ba yau ba ko ba yanzu ba, domin ya ce li yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Allah sai ya rinjayar da addininsa akan duk sauran shiririta, ko da kafirai mushrikai ba sa so. So kun ga a irin wannan za ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka, amma ga abin da yake iya wanda za ka iya. Ina fata muna ganewa. To daga nan sai ya ci gaba da cewa, lokaci ya yi ko? Za mu iya kai ƙarshen wannan shafin ba? Na'am. Ya ce kharajahu fi sahihaini wa hadha yadullu ala anna al-mu'mina yasu'uhu ma yasu'u akahu al-mu'min wa yuhzinuhu ma yuhzinuhu. Yace wannan na nuna abin da duk ya munanta ma ɗan uwanka musulmi, to ya kamata ka ji ba daɗi kai ma a rai. Matsalar da ya shiga ka ji kai ma ta dame ka, kakka zan kana farin ciki da abin da ya shiga a kai, a'a, kai ma kai baƙin ciki. Saboda haka ya zamanto har ma ka masa jaje, haka masa ta'aziyya na damuwar da ya shiga, ko ba garin ku ɗaya ba, ko ba jihar ku ɗaya ba, ko ba ƙasar ku ɗaya ba, domin musulunci ko imani bai da boundary na ko ina, duk abu ɗaya ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Saboda haka wannan yake nuna mumini ya bakantu da abin da ya bakanta ma mumini ɗan uwansa, ya damu da abin da ya zama damuwar mumini ɗan uwansa. Wa hadithu Anas alladhi natakallamu al'ana fihi yadullu ala anna al-mu'mina yasurruhu ma yasurru akahu al-mu'min. Yace hadithin Anas wanda ke gaba gare mu a yanzu yana nuna mumini ya kamata ya farin ciki da farin cikin ɗan uwansa mumini. Kun ga idan mumini ɗan uwanka ya samu ci gaba, so a yi walima da kai, a yi farin ciki tare da kai, ka nuna kamar kai ka samu kana murna. Ba wai me za ka samu ba ta samun shi, a'a, shi kawai samun shi samun ka ne, saboda kana so ma kanka abin da kake so mashi, ko kana so mashi abin da kake so ma kanka. Wa yuridu li akhihi almu'minu ma yuridu li nafsihi min alkhairi. Ka so masa alkhairi yadda kake so ma kanka, ba wai hassada da mugunta da zagon ƙasa ba da ƙyashi. Yace hadha kulluhu innama ya'ti min kamali salamati sadri min al-ghish wal gilli wal hasad. Yace duk wannan ba zai samu ba sai kana da yalwar ƙirji, ya zan baka kullace da kowa, baka jin haushin kowa, babu wanda kake kwana da shi a ranka. Haka kawai ka ji kai wane dan me Allah zai rufa masa asiri, dan me yake walwala, dan me yake cikin farin ciki, kai kawai wannan shi ke baka haushi. Ya ce to in baka tsaftace zuciyarka ba daga hassada, wannan mugun ciwon yana nan ƙunshi a ranka. Haka nan ƙullata a rai, ƙullata a rai bai ma komai ba, haka kawai ka ƙullace shi. Haka nan algushu wanda muka wayi gari ya zama ruwan dare.
Mu'amala za ka yi cikin algushu, to wannan ma ba zai yiwu ba sai ka kuɓutar da zuciyarka daga wannan miyagun ɗabi'u. Fa innal hasada yaktadi an yakraha al-hasidu an yufawwiqahu ahadun fi khairin aw yusawihi fihi. Yace domin illa hasada tana kai mutum ya ji bai son wani ya kamo shi ko ya wuce shi akan alkhairi. Amma in baka da hasada, to baka damu ba ya wuce ka, kuma baka damu ba ya kamo ka, naka daban nashi daban. Amma cewa dan me zai kamo ka, wa ya haife shi, shi ɗan uban waye, duk bata taso ba. Menene ya kawo wannan duniyar da ƙila gobe a ce ba ma kai ba ne ba, kai ka tafi an rufe ka, yau wasu suke yayinta, dan me za ka tsaya kai ruwa rana da jin haushin wani? Li'annahu yuhibbu an yamtaza 'ala nasi, dan ita hasada na son kai ka zama unique, kai ka fi kowa, kai ka wuce kowa, kai ake kwatance, kai ake nunawa, ko ina aka zamna labarin ka ake, yawwa yanzu ba kowa kusa da kai. To haka hasada ke sa mutum. To sai me? Sai ka zama kai ne akramun nas, inna akramakum indallahi atqakum. Ba batu ba ne ba na me ka mallaka. Bi fada'ilihi wa yanfarudu biha alkhairu min ghairi an yanqusa alaihi minhu shay. So yake yafi kowa kuma ya zan alkhairi shi kadai aka tara mawa, kowa bai da komai sai shi ke da komai, ba abin da ya rasa kuma kowa ya rasa. Wai wani gani yake in ya kai haka shine ya kai ga samun abin da yake so. To nan ya sa aya, ina ga sai mu tashi wa qad madaha Allah ta'ala fi kitabihi man la yuridu al-uluwa fil ardi wala fasada. Allah ya yabi bayin da ba sa son ɗagawa da nuna sun fi kowa, inda ya ce tilka darul akhirati naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wannan gidan lahira aljanna kenan, Allah ya ce ya bayar da shi ne ga wanda ba sa son ɗagawa da shishigi da nuna fankama. To wannan ayar da muka kwana kanta za ta taimaka mu tuna da inda muka kwana a darasi na gaba. Saboda haka dai wannan hadisi mun gangaro zuwa ga sharhin sa ne zallan bayan bayanin isnadi da darajar martaba hadisin da sharhin mufradat nashi. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, abin da muka ji a hadisin nan yana nuna mana mu ɗan shiga taitayinmu. Ba zai tuna mana dan mu tashi da shi? Muhammad bin Alwasi, ko kawai ji kuke ku bashi ya zubai? Ku ɗauki karatu kamar kuɗi ne, wanda ya samu kuɗi yana barin su a nan. Jaki ya zo saidawa, aka ce kana ƙaunar shi mani, ya ce da ina ƙaunar shi makai na da na ƙaunar shi ce shi maka, amma tun da ka ga zan saida to kai ma ka san ni ɗin ma matsala ce. Saboda haka ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Ina ga shi kenan, ko akwai tambaya? Na'am.
Wannan shi rauni da shi Mu'azu, shi raunin ne ban gane ba.
Wato rauni kamar ni yanzu misali zan iya gaya maka abin da magabata suka ci. Yanzu kaga da dama za a ga wayewa ne ka ware daga kai sai mace, komin kyanta, komin matsayinta, komin yanayinta. A tunaninka kana da imanin da za ka iya control da kanka. Abinda na fahimta daga karatuttukan maluma, ba wayewa ba ne, dolanci ne ka yarda ku shiga wani guri da mace. In so samu ne kuɓutar da kanka shine kakka yarda da wannan. Saboda haka kaga duk ƙarfin imaninka da ganin kana kwana sahun gaba ko azumi ba ɗauke ƙafa, yanzu nan sai ka ji an fara malam ya dai ya haka, sai ka fara wallahi sharrin shaitan ne. So kaga an samu matsala. To haka ma harkar dukiya, akwai wanda bai da matsala a wasu ababe, duk za ka gan shi sahun gaba lafiya lau, amma wallahi kakka sake harkar dukiya ta shiga tsakaninka da shi. Kuma wannan ba wai Ka ɗauka bai da imani ba ne, a'a, bai da ƙarfin da zai iya hana ma zuciyar shi bin son rai a harkar dukiya. To me zaman lafiya ga irin wannan mutum? Kai ya sake a bashi amana, ko an yi an yi a bashi, ya san kanshi sai ya taɓa. Don haka duk yadda za a buga ya ce wallahi ba zan amsa ba. Kai muka ga ka cancanta, a'a, ku kuka san ni, ni kam na san kaina fiye da yadda kuka san ni. Kaga ka san raunin kanka, amma ka daure ka nuna ai tara min ƙasa suka yi suka ce ni dai ne zan, kana hita sai ka biya wajen masu kaji ka ce uwar gida sai ta san an yi samu. Kafin sati ya gabata ko ƙarshen wata a zo a ce me aka samu, sai ka ga kana neman canza gari. Ka gane raunin? Yawwa, ba kowa ba ne. Kuma kakka ce wai fassarar shi kamar mutum wai bai cika musulmi ba don ya san raunin shi. Ina yawan misali da Malam Tajuddin, duk yadda za ka yi hudda da shi ba zai yadda ba a ba da kwabo a hannunsa. Zuwa yau ya zamna lafiya. Kuma akwai da dama wanda za su ce a kawo da tunanin ne kamar za su kuɓuta, amma daga ƙarshe sai ka ga sun kwana ciki. Su da so samu ne ko hudda kuɗin za a yi sai ka ce ni ku bani alƙalumman in aje maku, amma raw cash ɗin a kai ma wani. Alƙalumma za su ɓace? Shikenan. Kai ka riƙe amana alƙalumma, kuma kowa ya zo za ka tona masa asiri, ba za ka rufa masa asiri ba, amma cash ɗin ya je hannun wani. Haka ma mace, kakka yadda ka zo kana mutane an koma ba a riƙon amana, wai yarinyar nan da suka kawo min sun ce budurwa ce, amma kaga ashe ba budurwa ba ce. Ya ka gane? Waye bai da amana, kai ko shi? Me ya kawo wannan magana? So ku yi haƙuri, ko a garin nan akwai wanda na san ya bar garin daga an kai mashi budurwa ruƙiya sai aka ganta da ciki, wallahi garin ya bari. Saboda haka da dama sharrin mata ba batu ba ne ba na wai kawai don yana dolo ko sakare. Duk ƙarfinka, duk ƙarfinka, aka ce yadda ka ga magana ɗiso kura ƙarfe da ƙarfe, kamar haka yake mace da namiji. Ganin kai ustazu ne ko kana sahun gaba ko kai ne mai kiran sallah, ya haƙuri ladan, ba a nan take ba. A zama nesa nesa. Shi ƙur'ani ma cewa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, ko gani kada ka yadda ka gani, nesa nesa. To sai kaga ka tsira, ka daɗe kana lasa, ana daɗewa da kai lafiya lau, rayuwar bata cakuɗe maka ba. Amma wani ɗan gani yake kamar shi ustazu ne. Yanzu ku diba 'yan bokon mu da ke ganin aini matata na aminta mata, 'yan university ce, ba za ta yi barna ba. Abokina na amince mashi, tare muke, babu wani abin da nake tuhumar shi da shi. Akwai mutumin da ya bar cikin gari da sunan zai yi tafiya, ya je a cikin Abuja. Haka akwai wanda za ku samu cewa ya bar matar shi tafi kasuwa, je ki sau, kuma abin da ya kamata ta yi na cikin gida na ɗorawa ko saukewa ba ita ke yi ba, amma in za a sau ba mai sauwa sai ita. A nan za ka ga katuttuka na masu sai da kayayyaki daban-daban a hannunta. Ƙarshe sai ka ji an ce ta nemi izini za ta je bikin ƙawa, wannan suka shirya sai Dubai, kuma can zai sabka da ita a hotel da sunan cewa ita ce abokin shi, shine abokinta. To irin wannan duk yana nuna maka zaman lafiya, yan uwa, ba wai rashin wayo ba ne ka zan baka yadda da kowa ba game da iyalinka, kai ma baka yadda da kanka ba game da matan wani ko ɗiyar wani. Ko me ya taso tana nesa. Kun ga ana cewa akwai lesson teacher ko wanda za a ce yarinyar nan waye za ta yi ta karantar da ita lissafi da turanci, sai a ba su boys quarters can baya, kuma shi dama ɗan matashi ne, sai ya tsuke ƙugu ya yi fes-fes sannan ya shigo. Wallahi an sha kama fasadi ba lissafaffe ba a cikin Abuja da wannan ɓangaren. Ku dai yi haƙuri, ina da buhu-buhu na wannan, ba shi ba ne gabanmu, amma dai wannan ne ya tambaya wai ya rauni.
Raunin da ke da shi yanzu da damar mu muna tunanin za mu iya tsira daga jarabawa, sai mu wurga kanmu ƙarshe sai ka ji kuma ana mutum zakara ya bashi sa'a tun da sassafe ya bar garin. Me yasa? Saboda Ƙur'ani yana wala ta ƙarabu, shi kuma ya je kusa har ya ƙure, dole mai faruwa ta faru. Ina fata mun gane abin da nake ƙoƙarin a fahimta. Don haka ka ji dalilin da ma'aiki ya ce ma Abu Zarrin, kakka yadda a baka dukiyar maraya, kuma kakka sake a baka jagoranci. Ya gaya masa abin da ya sani ne game da shi, kuma wanda ya gaya maka haka ya taimake ka ne, ba wai zagon ƙasa ko hassada yake ma kakka zama wani ba.
Kuma ya san rauninsa.
Ya san rauninsa, kuma gobe kiyama ake kallo, ba wai walwala ta duniya ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.